بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 17 ga watan Ramadan, hijira 1443, ya zama 18 ga watan 4 2022, a wannan masallacin Juma'a namu na 13 a na anguwar Jeka da Fari Kudu, bisa kulawa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah yi wa mu'assisin ta rahama, Allah yi wa iyayenmu mata da maza da suka gabace mu rahama. Malam Amma da ya rigaye mu, Allah Ubangiji ya ji kansa. Sauran magabatanmu duka Allah ya fi musu, irin su Malam Abdulhadi, sauran jagorori da suke wannan ƙungiya hidima, da kan shugaban majalisa malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da sauran shugabanni, Allah ya shige musu gaba. A Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da shi ya turo mu muke wakiltansa a nan, da sauran maluma da aka tura birni da ƙauye, Allah ya da kowa lafiya, Allah ba kowa nasara. Muna nan a cikin Suratul Anbiya'i, mun ajiye kan aya ta 58, 57 ko? Ba mu karanta faja alahum juzazan bai. Ka karanta ne, ban fassara ba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون. قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم.
Mun ji alwashin da Annabi Ibrahim ya yi a cewa lalle sai ya ruguje waɗannan abubuwan bauta ɗin da suke yi. Watallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbiri. Da suka tashi za su tafi ranar Idi za su yi bauta, sai suka gayyato Annabi Ibrahimu alaihi salatu wassalam, maza a tafi. Allah ya ce fa nazara nazratan fin nujum fa qala inni saqim. Ya nuna musu cewa shi fa bai da lafiya, lafiyansa kalau, saboda alwashin da ya yi can. In ya bi su ya tafi, kaga suna tare kenan. Amma tun da ya ce la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin, kaga ya nuna shi ba zai je ba kenan. Dan haka ya ce inni sakim, ni ban da lafiya. Kenan suka kama hanya suka tafi. To bayan sun tafi shine Annabi Ibrahim ya je abun da yi, shine Allah yake ba da labari anan, faja'alahum juzazan, ko an karanta jizazan, wato sai mai da su, ya sassara su, ya mai da su gunduwa gunduwa. Illa kabiran lahum, sai dai babban cikin su kawai. Malaman tafsiri sun ce sai ya rataye gatarin da ya faffaskara sauran a jikin wuyan babban, shi kadai ya bari, duk ga ƙananan gumaka a zube. Me yasa yayi wannan? La'allakum ilaihi yarji'un, cewa in sun dawo za su yi tunanin to waye wannan aiki? Shin Annabi Ibrahim ne wannan aikin, ko kuma me ya faru? In gunkin da ake bauta masa ne ya kashe sauran gumaka, ya za su yi? Ko kuma a'a, ya za a yi? La'allakum ilaihi yarji'un. Wasu ko malamai suka ce a watakila hankalinsu dai da su fara tunanin inda wa'annan alloli ne da ba a musu wannan aikin ba. A nan an nuna kawai ga yadda Annabi Ibrahim ya yi aikin, ya mai da su gunduwa-gunduwa kawai. Amma a waccan sura a nan ne Allah ya faɗi yadda ya yi abu, faraga alaihim darban bil yamin, ma'ana da dama ya sa da ƙarfin gaske dinga cifkansu, ya kakkarya su. Wata har siffan yadda Annabi Ibrahim ya yi amfani da shi kenan sai da aka faɗa. A nan ma ana sake jefar da masu aiki da hagu kenan. Mun gane da an ce Annabi Ibrahim ya yi amfani da dama.
Ana sake jefar da masu rubutu da hagu nan ma kenan. Kamar yadda Allah ya tabbatar da Annabi sallallahu alaihi wasallama baya rubutu, amma da zai da dama zai yi. Mun gane ko? Wala takhutuhu bi yaminik. Da manzon Allah yana rubutun da dama zai yi. Kaga mai aiki da hagu, yana rubutu da hagu, ko yana ci da hagu, ko yana karɓa da hagu, ko yana sara da hagu, duk wannan dai ya saba ma ka'ida ta addinin Musulunci yanda ake so, in dai ba abun ya zama tilas ba. To Annabi Ibrahim ya sassara waɗannan gumaka dan yana da daman yayi. Kun gane, annabin Allah ne, Allah ya turo shi, kuma duk makircin da za a yi din Allah zai ba shi kariya. Wannan yake nuna kai ma idan ka samu dama a wajen da za ka iya ka yi. Kun gane, duk wajen da za ka iya kawar da shirka, za ka iya kawar da bid'a, za ka iya kawar da camfi, za ka iya kawar da duk abin da za ka iya kawarwa, to ka yi in za ka iya yi da hannunka. In ya gagara, ka yi duk hikiman da za ka yi. In ya gagara, abun ta carke, ka ƙi a zuciyarka, ranka ya ɓaci, amma Allah ya san abun ya fi ƙarfinka, ba abun da za ka iya yi. Amma wanda za ka iya yi sai ka motsa. To bayan Annabi Ibrahim ya yi wannan, ya yi tafiyarsa, sai ga su sun dawo. An je an taso daga idi, an dawo daga wurin ibada ta shirme. Sai aka zo aka samu, za a zo a sake wata bauta, sai aka zo aka samu gaba ɗaya alloli a sufi a ƙasa rigis, rugu-rugu, sai guda ɗaya rak, kamar ya sa gatari yana cewa kuma ku iso. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Suka ce wa ya aikata wannan da iyayen gijinmu, abubuwan da muke bauta ma? Innahu lamina adh-dhalimin, yana daga cikin azzalimai. Amma a waccan sura Allah ya ce fa aqbalu ilaihi yazifun. Sai suka fuskanto wurinsu suna gaggawa, suna sauri. To yaya za ka yi ka raba wannan da wancan? Nan an ce sun zo wajen qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Anan ya nuna ba su san waye aikin ba kenan. Amma a can kuma ai fa aqbalu ilaihi yazifun, har sun gane shi kenan. Kun gane ko? Amma wasu malaman sun ce fa aqbalu ilaihi yazifun din ana magana akan shi sauran gunkin da ya rage guda ɗayan ne. Suka yi kansa da gaggawa, me ya faru? Amma maganar da malamai suka fi rinjaya, fa aqbalu ilaihi yazifun, ai sai suka fiskanto kan Annabi Ibrahim din da gaggawa. Domin abin da zai nuna wannan, qala ata'buduna ma tanhitun wallahu khalaqakum wa ma ta'malun qalu bunu lahu bunyanan fa'alquhu fil jahim. Kaga nuna da Annabi Ibrahim ake. To ya za a yi a bambance wannan da nan an nuna ba a gane waye ba, can kuma an nuna waye yayi? To kenan man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin qalu fa'tu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim fa aqbalu ilayhi yazifun. Mun gane ko? Waton kenan kafin fa'atu bihi ala a'yunin nasi fa aqbalu ilayhi yazifun, sai suka yi gaggawa aka je aka zo wajen Annabi Ibrahim, sai aka zo da shi. Ma'ana ba yana nuna abun duka lokaci guda ba ne, amma wata sura tana ba da labarin wani yanayi ne, sai wata sura kuma ta ba da wani labarin wani yanayi. Mun gane ko? To yanzu suna tambayan waye aikata wannan da iyayen gijinmu. A in wanda ya wannan yayi zama azzalimi. Ka san mai bautan wani Allah sai ga in ka taba wani Allah kaman kayi zalunci. Dan kun lura kafirai haka suka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, in ka da la yudilluna an alihatina ko laula an sabarna alaiha. Kaɗan ya hana ya batar da mu daga bautan iyayen gijinmu da muke, da ba dan mun cije mun yi istiqama akan bautan gumaka ba, da yanzu mun rabu da bautan gumaka, da mun rabu da aqida. Kaga fa, amma aqidar banza ce, amma sai da suka ce laula an sabarna alaiha, da ba dan mun ciccije mun yi haƙuri ba. To yanzu kamar sun tambaye juna ne, man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Sai wasu suka ce a qalu sami'na fatan, ai mun ji wani saurayi, wani matashi, yadhkuruhum, yana aibanta wa'annan allolin. Afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin.
Ai yana aibanta su, yazkuruhum, yana ambaton su, yana aibanta su. Yuqalu lahu Ibrahim, suna kiran sunansa ma Ibrahim. Kaga ba wani annabiyullahi yuqalu lahu Ibrahim. To nan an ce lokacin yana matashi. Wannan yana nuna mana duk da rayuwar duniya da rayuwar addini, kun gane, da harkar tsiya da harka mai kyau da harkar ilimi, gaba ɗaya matasa ne suke. Isa idan ka bi ƙur'ani za ka ga Ashabul Kahfi ba matasa ba ne? Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wasu kwamitin wa'azin matasa ne suka yi imani, Allah ya ce na ƙara musu shiriya. Matasa ne, su ne suka tada rigima, suka ce su ba za su bauta wani Allah ba. Allah ya ce matasa ne. Ko aiki za ka sa mutane, to ka sa matasa, su ne za su iya. Yanzu soja sai a ce daga shekara kaza, ɗan sanda daga shekara kaza, in za a tafi sabis banda shekara yayi kaza. Saboda me? Akwai aikin da sai matashi ne zai yi. Isa Annabi Musa da ya tashi zai yi tafiya neman ilimi da Allah ya ce je ya nema, bai ɗau dattijo ba, sai ya ɗauki matashi ya ce ka raka ne. Wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta abluga majma' al-bahrain aw amdi huquba. Matashi ya ɗauka ya ce zo ka raka ni, kai ne zaka iya. Da riƙe wannan, yi mun kaza, yi mun kaza, in na gudu ne zai iya, in na kariya ne zai iya bayarwa, in na juriya ne zai iya, in na rashin gajiya ne zai yi. Sai matashi. Kuma wannan yasa kake ga annabi kuma ko jarrabawa za ta same ka tafi samun ka kana matashi. Annabi Yusuf duk jarrabawa da ta same shi, ta same shi yana matashi ne. Wa qala niswatun fil Madinati imra'atul aziz turawidu fataha an nafsihi. Haka lokacin yana matashi ne, inda tsoho ne ba za ta kula shi ba. Turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba. To yanzu da zaka je gidan yarin nan a ware, to sai ka samu matasa sun kai 80 da wani abu kafin ka samu dattijo. Duk gidan yari matasa ake kaiwa. Shi yasa Annabi Ibrahim an shigar da shi gidan yari yana matashi. Da ya shiga gidan yarin ma matasa ya samu. Allah ya ce wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Annabi Yusuf wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Ya gashi ya shiga da wasu samari guda biyu. Kaga gidan yarin masu waye a ciki, kamar yanda yanzu ka gani haka, gidan yarin mafi rinjaye zaka samu matasa ne. Yanzu an zo ana buga ƙwallo, kaje yan shekaru kaza ake so. Zuwa da dattijo ne da 'ya'yansa da komi, yana fama da masara, zai je yana da kan ƙwallo. Mahaukacin ina ne shi, ina ruwan sama da ƙwallo? Kun gane? Kenan in ka ga lalacewa mafi rinjaye sai ka samu a matasa ne. Yanzu kwanan na yi magana, ana maganan masu amfani da TikTok, kusan sama da ya kusan 90 duka matasa ne, wanda gaba ɗaya wasu ma ba su kai shekara 30 ba. Makaga duk barna ce a ciki. To idan ana so a lalata al'umma, sai a fara amfani da harkar me, da harkar matasa. Shi yasa akwai sinnu zahabiya a wajen malamai, ma'ana shekaru na zinariya. Shekaru na zinariyan nan daga lokacin da mutum ya kai shekara, ko daga aihuwarsa kawai har zuwa shekara 25, wannan shekara ne na zinariya. Duk wanda ka ga ya yi duk abin da ya yi a rayuwa, in dai na harkan ilimi ne, to ya yi shi a shekaru daga aihuwarsa zuwa shekara 25 ne. Sauran duk taimakawa ne kawai. Kun gane ko? Yanzu ka samu mutumin da ya haura shekara 25 ba shi da ko izu ɗaya, sai ka ce zo ka shiga ajin hadda ka kama hadda, ka tara 100 irinsu, to da wuya a samu 10 su haddace, duk sauran za su gudu. Wadda lokacin abubuwa sun fara musu yawa, suna son aure, suna son kuɗi, suna son gida, suna son kaza, ba za su iya ba. Ba na ce duka ba, amma ɗaɗɗe ne za su. To yanzu a ce sai mutum sai da ya wuce shekara 25 a ce kai yanzu a sa shi a firamare yana so ya zama likita. Ba kowa ne zai kai gaci ba, zai gudu, saboda ya kai wani level na wasu shekarun da wuya yi. To duk wanda kaga yana da ƙarfin hadda, to ya yi ta ne daga lokacin aihuwa zuwa shekara 25. Idan mutum ya haura wannan shekarun, sai dai ƙarfin ganewa, amma ba ƙarfin hadda ba. Kun gane ko?
Akwai abun da ganewa daban, hadda daban. Yawa, idan mutum yana wannan shekarun, ko bai gane abu ba zai iya haddace shi. Amma in ya wuce wannan shekarun, to sai dai kaga yana gane abun, amma ba zai haddace kamar na ƙarami ba. Kun gane? To wasu shekaru ne da ake ribatansu. To kuma da yawa in kun lura, masu ɓata mutane suna amfani da 'yan wa'annan shekarun ne. Idan aka riga aka wargaza wa mutum wannan shekarun, to babu wani abun da zai yi amfani al'umma. Ba zai zo yi karatun boko ya zama wani abu ba. Da wuya ya je shagon tela a kawo maka ɗan shekara 25 ka fara koya masa, wanda haura shekara 25 ka fara koya masa tela. Zai yi ɗan ya wuce shekara 25 a kawo maka shi gareji, kai kuma ɗan shekara 20, ya za ku kare da wannan? Ba zai yiwu ba. Kai ka lura malam, idan mutum shekarunsa suka ja, ko abun hawa ne, yanzu a samu mutum sai da ɗan fara zama dattijo, bai iya mashin ba, sai a siya mar mashin. In ba sa ba, har ya bar duniya ba zai kware kamar yadda yaro zai kware ba. Hasan wani dattijo sai da ya zama dattijo ya yi mota, ya fi shekara 2 da L ɗin nan a baya. Kuma idan ka ce Alhaji wane yana tafiya ko, to yana riƙe da steering haka, sai dai ya maka haka, amma baya wayowa haka. Amma yanzu yaro ƙarami ɗan shekara 20 in ya iya mota a tsakiyar gari ma sai ya sake hannu. Kuma ya iya kenan. Shi yanzu abin da kawai bai da shi hankali, zai ta gudu a yanda bai cancanta ya gudu ba, amma iyawa dole ka yadda ya iya. Kun gane ko? To shi sa yara tun shekarunsu ba su ja ba ake nusantar da su su yi abin da ya kamata kafin lokaci ya ƙure. Dukka lura da waɗanda suka zama mutane alaƙaƙai, an lalata rayuwarsu ne akan daga waɗannan shekaru zuwa shekara 25 mafi rinjaye. Yanzu ko Boko Haram, kafin ka je ka ga dattijo a cikin Boko Haram za a sha wahala. Nawa ba a kama yaro aka ce shekarunsa nawa, ce shekara 12, amma in ka ga yadda yake wargaza AK-47, yake abin da ya ga dama. Yanzu wannan ba yi da sha'awa, damuwarsa ya ci abinci kawai ma. Shi tufa ma yanzu ɗan shekara 12 bai gama sanin wani irin tufa zai sa ba. Inda ya ƙoshi aka ba shi naira 2,000 3, aka ce je ka buɗe wuta a can, wallahi zai je buɗe. Amma babban mutum ba lalle ne wannan ba. Isa idan aka lalata al'ummar mutane, ka lalata musu matasa, to matsala ya riga ya faru, sai dai Allah ya sauwake. Isa yanzu gidan fina-finai su ne, gidajen ƙwallo su ne, ɗaukan aure su ne, kala da su ne, waye su ne, ɗauke-ɗauke, sace-sace duka su ne, duk ƙungiyar da ta fito ta ɓarna su ne. To wannan musiba ne, da haka Allah maɗaukacin sarki ya tsare mu. Da haka suka ce mun ji wani saurayi yuqalu lahu Ibrahim. Hatta a aure, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tashi matasa ya kira, ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku samari, duk wanda ya samu aikin yi yayi aure. Jama'a, dattawa ba sa aure, amma sai Annabi ya kira samari. Me yasa ya kira samari? Saurayi ya fi yin barna akan dattijo. Isa ba Yahudi da ya tada tsiyarsa shi kuma, tunda manzon Allah ya ce matasa su yi aure, ce maka kul za ka talauce ka kuskura ka yi aure. Ga wani ya ƙi ya aure, ya shiga jami'a, a ƙaddara ya gama makaranta, ya shiga yana shekara 20 watakil, a ta tukawa wannan shekaran yajin aiki. Yanzu kwa wata nawa ana yajin aiki? Ba kai wata 3 ba? To in an kai wata 3, kana jin a cikin karatunka yake ko an zubar da su a banza? An zubar da su a banza ne. To kana da yaƙinin nan gaba ba za a sake ba ne? To kafin ka ce kawai in ka shiga jami'a baka da ranar gamawa. In dai a Najeriya ne, baka da ranar gama sai ran da ka gama kawai. An ce za ka yi shekara 4 ma, to kar ka yaudari kanka, sai dai in yajin aiki ko wasu matsaloli ba su shigo ba, amma baka da ranar gamawa. To da ƙyar ka gama shekara 30, to ka tada rikici ka ce kai nan duniya aure babu, sai ka yi gida, sai ka samu babban aikin gwamnati. To aikin gwamnati ya kare malam, ko bai kare ba ne? Gwamnati ta cika. Ka ce sai ka samu aiki, ka yi gida, ka yi mota. A caɓa ba za ka yi ba, nafe ba za ka yi ba, leburanci ba za ka yi ba, tela ba za ka yi ba, makanikanci ba za ka yi ba, Suyan kifi ba za ka yi ba, wankin hula ba za ka yi ba, kuma ba aure, ga sha'awa kuma a ta tukawa da kai, aikin bai samu ba, waye bai samu ba, har aje shekara 40 waye, shikenan sai bature ya nuna maka cewa sai ka yi kuɗi ka yi aure. Ga manzon Allah yana cewa ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata, duk wanda ya samu hanyar da zai iya dogaro da kai gurgudun hali, ba sai na yi kaman wani ba, ba sai ka yi kaman wani ba. Wata kalma mahaifinka ya aure ma bai da gidan kanshi. Lalle in Allah ya ba mutum dama yayi gida yayi komai ya aure. Amma da yawan mutane auren ne ya koya musu hankali da tattali. Mafi rinjayen samari ba su da tattali. Saurayi zai iya zuwa ya samu 5,000 ya ɓadda su a rana. Bai taimaki babansa ba, bai taimaki mamarsa ba, bai taimaki addini ba, amma zai ci banza ya ci wofi. In yana da mata zai fara tunanin ya kamata in sai fegi. Kun gane ko? In yana da mata to zai fara tunanin abubuwa. To sai manzon Allah ya ce ya ku matasa ku yi aure. Isa annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaba al'amarin matasa iyaka iyaka iyaka, saboda su ne za su zo su gaji manya. Yanzu za ka zo ka samu da duk iyayenku a anguwa, za ka samu wancan kai kaɗai ne ɗansa, wani kuma kwanan nan ya yi aure, duk an sani. To ana tafiya ana zagayawa ana zagayawa, sai ka ji wata ran babanka na cewa irina irina anguwan nan fa masu shekaru irina ba mu wuce uku muka rage ba. To in aka faɗi haka yanzu kai ka fara zama babba kenan. To idan bayan nan bai yi kirki ba, idan bayan nan ba ta yi kyau ba, to al'umma ta shiga damuwa kenan. Yanda magabatanmu suke sauraron maganan iyayensu, da haka muka saurara, da duk abin da ake a Najeriya na fitintunu babu. Babu wani uban da zai kira ɗansa ya ce ka je kana tare hanya. Ba uban da ya ce wa ɗansa shiga Boko Haram. Ba uban da ya ce wa ɗansa yi kala da ka je ka sara mutane. Ba baban da zai faɗi wannan. Ba baban da bai yi ƙoƙari ya kai ɗansa ko sana'a ko karatun boko ko karatun islamiyya ba, sai dai ɗan ya bauɗe. Wallahi tallahi rashin jin maganan iyaye shi ya kawo duk damuwar da muke ciki. Da kowa ya ji maganan babansa ya ji maganan mamarsa, da yanzu muna zaune lafiya kalau, ba mai cin mutuncin wani, kowa da yana da abun yinsa, kowa da ya san ina yake, kowa da yana ganin mutuncin juna. Don haka Allah ya dada mu kan wannan turba. Sai dai kuma iyayen yanzu kuma nasu mishkilan ya zama abin da ya zama. Yanzu son da iyaye suke wa 'ya'yansu na sakalci ne wani. Yanzu ka duba, ina tuna za mu fita daga, za ka tafi makaranta da ƙafa komin nisa, ko ba za ka makara ba. Amma yanzu ai kaga ba haka ba ne, a ba su kuɗin kaza, a ɗauke su a kaza, a ɗora su a mashin, a ɗora su a nafe. Ba laifi ba ne, wadata ne. Amma yanda ake shagwaba yara da yanda ake nuna musu so, kaga mutum fa wai yayi aure matashi ya haifi yaro, yaron nan tun ba a yaye shi ba ka gan shi ya ɗauko shi a nan ɗin kasiya yana ta wuta da shi cikin jama'a. Pa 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 ya shiga nan, figa ya aiku nan, biju nan, waye nan, menene, duk fa ba na ce laifi ba ne, amma kar a so su so na shagwaba, amma a so su so na janyowa. In gane ko? Babu laifi mutum ya janyo ɗansa ya gane cewa wannan babansa ne, wannan mamarsa ne, amma ba na shagwabar da su ya zama a gaba za su zama sun yi abin da ba shi ne ba. Allah ya kiyaye. Na'am.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Na'am. Qalu suka ce fa'tu bihi ala a'yunin nas. To ku je ku zo da shi kowa ya gan shi ido da ido. In an ce a'yun shine jam'i na idanuwan, uyun jam'i ne na ruwa in a cikin Qur'ani ne. Qalu fa'tu bihi ala a'yunin nasi la'allakum yashhaduna, ko za su shaida shine ko ba shi ba. Kowa ya zo ya ritsa shi, a masa tambayoyi, a kawo shi. Ba.
Ba aiki ya kwana Annabi Ibrahim ba? A mushrikai sun ce a zo da kai, arna tsalla sun ce a zo da kai, kuma kai kaɗai ne musulmi. A ranar aiki ya same ka ai. Ce a ɗauko shi kawai. To shi ne ma'anan fa'aqbalu ilaihi yazifu, sai suka fuskanci wurinsa suna gaggawa, ma'ana za su ɗauko shi kenan. To yanzu gashi an kawo shi. Ƙur'ani yana da ijazi. Da ƙur'ani sai ya ce ga sunan sun tafi su kaza, ga sunan sun isa, ga sunan ko sun ɗauko shi ko kuma suna tahowa cikin ruwan sanyi. Kaga dole ɓata lokaci ne. Abin da aka nema kawai fa'atu bihi, a zo da shi, a kayi ne, a abun hawa ne, shi ya kawo kansa, inda ya zo zuwan ake buƙata. Wannan shine ijazi. Da ƙur'ani ba shi da ijazi, da ya fi ƙur'ani nan sau 1000 yawa, amma ijazi ne. Yanzu ga Annabi Ibrahim din ya zo. To gani, qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Kai Ibrahim, kai ne kai allolin mu wannan? Kai ne ko? Qala bal fa'alahu kabiruhum. Yace a'a, ni kuma ba gani ne yanzu ka zo da ni ba, wannan babban sun ne da yayi. Amma fas'aluhum, ba shi da ya dake su ba, dan shi kan zai Musa. Fas'aluhum, ku tambaye su. Bai ce fas'aluha ba, ai gumaka ne da bai kamata larabci a ce fas'aluhum ba, amma saboda su sun ɗauke su kamar masu hankali suna bauta musu, sai ƙur'ani ya biyan da suke, sai ya ce fas'aluhum, bai ce fas'aluha ba. Ce ga sunan ku tambaye su, ba ya jijji musu ciwo ya fafaskara su ba. Fas'aluhum, ku tambaye su, in kanu yantiquna, tunda ban sani ba ko suna furci, in suna magana ba su ba ga sunan ba, ya tambaye su, in sun zo sun ce ni ne na yadda, kuma sun ce ogansu ne, shikenan. Ka ji Annabi Ibrahim da iya magana. To kai mai da'awa ana so ka iya magana. Idan an zo ana mukabala da kai, kar ka zama mai tunzura. In ka zama mai tunzura ana mukabala da kai, to abu sai ya ɓaci ma, yanzu aka da kai. Kaga duk abun da ake, Annabi Ibrahim ya ga, amma ka duba magana cikin sauƙi, duk gaba ɗaya sa suka yi lakas. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, yana mukabala da wani, sai ya dafa shi cikin ruwan sanyi. Shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi challenging na Salatul Fatihi, shi kuma wannan ya ce sam, ai abu mai kyau ne, me illa a lafazin Salatul Fatihi, inda Allahumma salli aka ce, kuma akwai Allahumma salli da Allah a Qur'ani, akwai Muhammad, akwai Alfati, akwai waye waye. Ya ce ai lafuzan don haka kawai wannan abu ne mai kyau. Sai malam ya ce masa, to yanzu in na haɗa larabci na faɗa kenan, shi ma in dai akwai shi a Ƙur'ani ya zama mai kyau. Sai ya ce yanzu in na ce zahaba Zaidun, tunda akwai zahaba a Ƙur'ani ko? Ya ce ya za a yi? Sai wannan ɗin ya ce ai Zaidun ne babu a Ƙur'ani. Sai malam ya ce ya za ka yi da falan ma ƙaza Zaidun? Kaga dole ya shiru. Ka duba dafawa a cikin ruwan sanyi da hikima ne. Malam ai bai ce masa zahaba Tukur ba, domin Tukur din babu shi a larabci, amma shi kuma wancan sai ya manta da akwai Zaidu a cikin Qur'ani. Yanzu cewa dan akwai Zaidu shikenan na hada abu da Zaidu ya zama addini? Kaga ba zai zama addini ba. To shi sa lokacin da ake muƙabala da mutum, sai mutum ya kula ya zama mai nutsuwa ƙwarai da gaske, mai iya riskan ina magana take. To shine Annabi Ibrahim ya gano lagonsu, ya ce a'a, ba ni ne ba, fasaluhum in kanu yantiqun, gashi na ku tambaye su in suna furci. Na'am. Faraja'u ila anfusihim, sai suka dawo ga kanku, ce kai wani ya ne abun ne kam, malam ba ni kunnenka, ka san yana so ya rena mana wayo ne wannan. Sai a dan ja gefe. Shine faraja'u ila anfusihim, suka da faqalu innakum antumuz zalimun, suka ce ab, ya ku ne ma azzaliman ai, ma'ana ai ku ne ma ba ku san me kuke yi ba. Wasu malamai sun ce faqalu innakum antumuz zalimuna, kuka zalunci kanku da kanku da ma muka riƙe wannan muna bauta. Wasu ka ce a faqalu innakum antumuz zalimun, ai ku ne azzalimai da kuka tsaya ma har kuna tambayansa, kun zalunci kanku, yaya zai muku zalunci kuma ku tsaya kuna tambayansa ba ku ramawa abubuwan ku ba, kuma kun zama azzalimai kenan, kaman kun goyin bayan zalunci kenan. Wato yanzu a fara fada kenan. Allah ya sauwake. Na'am.
فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون.
To, thumma nukisu ala ru'usihim, ya kuma ana yin haka da kai, wato ana ɗaɗɗaga kai ana cewa to ya za a yi da wannan lamari, kamar yadda wasu malamai suka fassara da haka, yadda Allah ya faɗa can, walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Wasu sun fassara da haka, wasu kuma suka ce a'a, summa nukisu ala ru'usihim, ai sai suka juyo kansu da mujadala. Wace yanzu kaga da shi ake burgima da shi da su, yanzu kuma sai Annabi Ibrahim ya koma ɗan kallo suna yi su ya su. Kace kai, bayan sun gama wannan, faƙalu, haka ne, ai suka ji laqad alimta, suka ce ai ka san ma haula iyantiquna, wa'annan ba sa furci, ai ka sani. Ma'ana an koma an yi mujadala, yanzu to ya za mu yi da shi? Jama'a, mutumin nan fa kada ya kure mu, kar fa mu yadda fa. Sai wani ya ce shi yana ba da shawari a dawo a ce ai ya san ba sa magana. Eh, aka dawo kuma, to ai ba sa magana. Ya ce oh, ba sa yi. Kaga can a waccan sura, to a fata abuduna matan hitun, to me yasa za ku bauta abin da kuka sassaka da kanku? Amma anan kuma aka ce ah, ashe ba sa magana. Ce eh, ai ka san ba sa magana. Qala, sai ya ce afata abuduna min dunillah, to in haka ne yanzu za ku bauta wani Allah, ma la yanfa'ukum shay'an, wanda baya amfanar da ku da komai, wala yadurrukum, baya cutar da ku da komai. Duk waɗannan abubuwan da kaga ana bautawa ba za su amfane ka da komai ba, ba za su cutar da kai da komai ba. Shi yasa kun ga wasu malamai suke tsoritar da mutane, tsoritarwan kuma suna tunanin abota musu. Wani in an taba shi sai ya ce wai ba za a yi ruwan sama ba. Jama'a, wa ke kawo ruwan sama? Ba Allah ba ne? Wani ba ya kama kai gaggaura mamari ba kuma a kama ruwan a lokacin. An yi wata jiha a wata kasa, saboda tsabar tsafi za su iya ɗaukan ƙur'ani su yi rubutu da jini, su rubuta ƙur'ani da jini, a je ban ɗaki a raba ƙur'ani, a ce a taka nan, a taka nan. Duk wani tsafi ba abin da ba su yi ba. Duk malam gobe da nisa da waye a can suke. Da Allah ya tashi jarraba su a wata ƙasa, na ce ya jeho 'yan yara ƙanana suka kore su a gari. Ina tsafin yake? Ina gobe da nisan yake? Ashe ka rabu da Allah in yana ganin ka kana tabuwa, ko lokacin da in yi zo ritsa ka ba abin da za ka yi. Wanda in an saci buhun wake da wanda ta gani da wanda waya duk sun tafi. Yau su ne yara za su kore su, ba su kore su ba, ba su hana su zaman lafiya ba. To ka gane cewa wallahi tallahi duk abun da kake Allah na ganin ka kawai, sai dai in barin ka yi. Amma wala kai mutum bai baya ko ina a cikin sha'anin Ubangiji, Allah ya tumurmusa shi, wallahi mai sauƙi ne. To don haka ya ce musu, yaya za ku na bauta wanda ba zai amfanar da ku da komi ba, ba zai cutar da ku ba? Duk wa'annan gumaka aikin banza ne, ba za su amfanar da mutum da komi ba. Ai yasa to duk wani wanda ka riƙe kana ga cewa za ka samu wani abu ta dalilinsa a wurin Allah, in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Je ka ga yadda ake a kabarin Shehu Usmanu, mutum ya zo ya sa ƙirji ya runguma, yana daga hannu yana kuka, "Shehu ka bani." Shehun nan yana cikin kabari yana kwance. Da shehu zai tashi, wallahi wannan zai fara yaka. Shehu Usmanu da zai tashi ko wanda ya zo kabarin sa ya riƙe roƙansa da shi zai fara yaƙi. Ma kaga Shehu Usmanu daban, wancan daban. Ma zo yana roƙonsa, in ka je Sokoto sau ɗaya, sau biyu, sau bakwai, to shikenan ka je Makka. Ba a zuwa Makka sai an je Hubbare. Kaga duk wa'annan abu nan, wani abu ba zai amfanar da shi da komai ba. In za ka je kabarin Shehu Usmanu sau miliyan, wallahi ba zai amfanar da kai ba. In za ka je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce, "Ya manzon Allah, ba ni lafiya," ba zai baka ba. Ba ni kuɗi, ba zai baka ba. Ban mulki, ba zai baka ba. Iya abun da aka ce ka yi wa manzon Allah, in ka je ga kabarinsa ka ce, "Assalamu alayka ya nabiyallah," Wannan ya tabbata cewa in ka masa sallama, sai Allah ya sanar da shi ya amsa wannan sallama. Banda wannan jama'a, akwai abin da aka ce? Manzo Allah ya ce ku zo kabari na ku roƙe, ya ce ku zo ku nemi lafiya, ku nemi mata. To amma yanzu saboda jahilci, in mutum zai tafi aikin haji, sai wani ya zo ya ce wai ina da sako. Kai zaka ɗauka jallabiya zai ce kamar wai in ka je ka ce ina gaida annabi, kai ina ka gaida annabin da ka je Makka, ka je Madina? Ka je ka ce dan Allah ni ne Malam Tukur ko ni ne Malam Buba, ina gaida annabi. Ina wani Buba ne annabi ya san shi? Shi kenan kai kuma ka tsaya kamar Buba ya ce yana gaishe ka da salamatu da talatu. Haka aka faɗa? Ka ce ka masa sallama. Idan kuma ka masa salati, kana garinku ba sai ka je can ba, to sai Allah ya amsa salatin da ya sanar da shi kuma bawa na wane ya maka salati, sai an sa mala'iku su maka 10. To me abin damuwa a ciki? Da haka babu wani wanda ya mutu da zai iya amfanar da rayayye. Da macacce zai iya amfanar da kan da wani, da ya fara amfanar da kansa bai mutu ba. Duk masifan duniya ƙarshen ta mutuwa ne. Duk wanda kaga ya tsere a guje, gudun ya mutu yake. Kuma duk wanda kaga ya mutu, to kai shi aka yi. Ba wanda zai da ya mutu sai dai in kai shi aka yi da ƙarfi da yaji. To ashe Allah ya raba mu da riƙen wani Allah a madadin abin bauta. Na'am.
أف لكم ولما تعبدون من دون الله، أفلا تعقلون؟ قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Uffin lakum, tir da ku. Wannan ita ce mafi ƙasƙancin kalma da za a iya gaya mutum na tozarci a larabci. Shi yasa ake ganin mafi sauƙin harufa shine harfu fa, in ji malamai. Kaga ita wannan kalmar ita ne aka hana mutum ko ita ya gaya wa iyayensa. Wallazi qala liwalidayhi uffin lakuma fala taqul lahuma uffin. Saboda ita ce mafi kaskancin kalma. Sai ce kai affafaf, uffin lakum, tir da ku. Walima ta'buduna min dunillah, tir da abubuwan da kuka riƙe ba Allah ba kuke bauta musu. Ni afala ta'qiluna, me yasa ba za ku zama masu hankali ba? Mata yanzu yana kushe su. In dai har kun yadda cewa wa'annan ba sa magana, me yasa kuke bauta musu? Tunda ba za su amfane ku da komai ba, to uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah. Da haka zaka ga wani yana zuwa wajen wani ya bashi arziki, abun haushi, abun takaici, sai wani ya zo ya ce in kai kaza za a baka maganin shanu. Shanunka 100, sai ce kawo shanu 10 za a maka maganin shanu. Yanzu shanunka sun zama 110 ne ko sun zama 90? Ai daga nan maganin rage shanu ya baka, ba maganin ƙarin shanu ba. Da haka ya za a yi mutum zai baka arziki ya ce kuma kawo kawo kuɗi? To cikin wanda zan kawo, cikin wanda za ka mun ɗin, raba biyu ka bar rabi. In ka kawo kaza za a baka za, kamar yan damfara ne, wai kawo miliyan 1 a baka miliyan 10. To ka ce na yafe, ba ni 5, ka riƙe 5 a 10. Ba shi kenan ba? Inda ina yana so ya baka ne, ba ni 5 ka riƙe 5, na bar ma 5. Allah ya kiyaye. To shi yasa yayi gaya musu wannan magana, uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. Qalu, da suka ce yanzu fa abin da za a yi, abin ya matsa mana, in muka biye shi za mu ta mujadala, ya ce kaza mu ce kaza. Harriquhu, a bashi wuta kawai, a ƙone shi. Wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku. Kaji yanzu menene mai bauta ne zai taimaki abun bautarsa? Daga nan an faɗi kenan. Yanzu mu akwai wanda isa ya taimaki Allah jama'a? Babu wanda isa ya taimaki Allah da komai. Duk wanda ya ɗauka azumin da yake yi da sallar da yake taimakon Allah yake, don Allah ya bari, ya bari. In dai mutum ya ɗauka yana sallah ya taimaki Allah, ko yana azumi ya taimaki Allah, to ya bari.
Inda duk duniyan nan za a taru a ce ba za a bauta wa Allah ba, ba abin da ya rage Allah da shi. Inda duk duniyan nan Allah zai biya wa kowa bukatarsa, ba abin da aka rage Allah da shi. Don haka shi Allah in ba a bauta masa ba, yana da masu bauta waɗanda suke bauta masa cikin ƙwari da dabbobi da aljanu da mutane. Da haka qalu harriquhu wansuru alihatakum, amma a can qalu bunu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim. Ce ai ku to ku haƙa rami ku je ba shi cikin wuta. Kenan yanzu kaga an wa'annan sun ce harriquhu wansuru alihatakum, sai wasu ka ce to wani irin konawa shine qalu bunu lahu bunyanan? Zaka ce haƙa rami za a yi sai wuta ta ci, a ɗauka shi a wulla shi. Wansuru alihatan, ku taimaki allolinku, in kuntum fa'ila, in fa za a yi to kar a wuce wannan. Sai kuna mutumin nan ya addabe mu, ya sa mana ido, yana nema ya sa 'ya'yanmu su daina bautan gumaka, mu ba shi wuta kawai. To ƙur'ani sai ya sake yin ijazi ba tare da an ce sun yi kaza, amma kaga ai hadisi ya nuna sun taro itatuwa sun kada katon rami har tsaka, sai hadisi ya nuna sai da ta ɗauko gudunmuwa ta kawo na ƙona Annabi Ibrahim. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man daraba man qatala wazaghan fi awwali darbatin kutibat lahu mi'atu hasana, wa in zada faduna zalika, wa in zada faduna zalika, wa in zada faduna zalika. Duk wanda ya kashe tsaka a bugu ɗaya, lada 100. In ya ƙara a rage lada, in ya ƙara a rage lada, in ya ƙara a rage lada. Kun gane ko? Da haka duk abin da ake cewa ba a kashe tsaka zai da tsintsiya, wannan rawahu baba ne. Kun gane ko? Wannan tsofi ne suke faɗa. In ma taka ta kai, in ma mai dai ta mutu shine kawai damuwar. Yasa tsaka ana so in zaka same ta kamar ta bugu ɗaya kifuwa ɗan kwalel ta mutu, to ladan ka 100. Me yasa? Saboda munafuka ce ta taimaka wajen a ƙona annabin Allah Annabi Ibrahim. Shi yasa malamai suka ce ranar tashin alkiyama akwai dabbobin da za a sa su aljanna, akwai wanda za a sa su a wuta. Kun ga ai akwai dibinon da nan duniya yake amma za a sa shi aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuduba akan wani kututturen dibino, sai wata mata ta ce dan uwana kafinta ne, bari ya maka mambari na katako. Sai masalan juma'a manzon Allah ya hau mambari, sai aka ji kututturen dibino yana kuka kamar raƙuma mai cikin wata 10. Manzon Allah ya sauko ya dafa kututture ya ce ya za ka daina kuduba a kaina? Manzon Allah ya ce to yanzu ka yi haƙuri, amma zan baka zaɓi, ni zan dawo kuɗuba a kanka, ko kuma ka yi haƙuri in ci gaba da kuɗuba a kan katakon nan, ranar tashin alƙiyama ka haɗu da ni mu zauna a gidan aljanna. Sai kututture ya ce shi ya haƙura zai bi manzon Allah gidan aljanna. Daga nan bai sake kuka ba. Mu kuma Allah ya sa mu ci dibinon. To sai malamai wasu suka ce akwai dabbobin da za a sa su a aljanna, amma da ce muku malamai ne suka faɗa. Suka ce akwai kalbu na ashabil kahaf, suka ce akwai jakin Uzairu, suka ce akwai alhuduhuda ta Annabi Suleiman. Wasu daga cikin malamai sun ce wa'annan za su shiga aljanna. Sannan amma akwai dabbobin da za su shiga wuta, akwai tsaka a ciki, akwai gara. In ji malamai suka ce wa'annan wuta za su shiga, dan gara ta cutar da mutane iyaka ba iyaka. To amma saura sai a ce su kasance ƙasa. Wannan wasu malamai sun faɗi haka. To ala ayi halin da yana nuna tsaka illa ce matuƙa a cikin al'umma, tunda ta yi attempting na ta ba da gudunmuwa a kashe Annabi Ibrahim. To ita ma an ka same ta ka kashe ta, lada za ka samu mai yawan gaske. In mutum ya kashe tsaka guda 10 a rana yana da lada 1000. Mun gane ko? To yanzu sun yi majajjawa sun jefa Annabi Ibrahim. Qalu qulna ya naru kuni bardan, muka ce ya ke wuta ki zama. An yi a zamanin cikin haji ya zo ya gani suka gaisa, ya ce na gode wa Allah da a zamani na ya nuna mun irin wanda Allah ya masa jarrabawar da yawa Annabi Ibrahim kuma ya ci. Kuma an samu wani sarki daga cikin sarakuna nan ma malami ya zo ya gaya masa gaskiya, sai ya ce a kawo masa zaki a ɗaure zakin kwana 3 ba ci ba sha. Ka ɗaure zaki, sa aka kewaye waje, aka fito da malamin aka jefa, sai aka jefa zakin. Kowa mutanen gari na gani ya taba sarki. Shi ko malamin ana jefa shi, sai da ya ga zaki sai ya kabbara kabbaran harama ya kama nafila. Zaki ya taho a guje gabansa ya tsaya.
Kaman yana gaida shi, sai zaki ya kaɗa kai ya juya ya je ya tsallake wannan shingen ya yi tafiyarsa. To sai ɗalibai suka tambaye shi, me ka ji lokacin da zaki ya zo? Ya ce wallahi ba abin da ya ji a zuciyarsa, iya shi kawai a babin fiƙihun musulunci bai san matsalan yawun zaki ko zai bata masa sallah ko ba zai bata masa ba, iya abin da ya dame shi kenan. Sai sarkin ma ya zo yana tuba yana kuka, shi ma ya biyo azin da aka marɗe. Da haka in Allah ya ba da kariya, jama'a, ba abin da zai iya cutar da mutum. In kuma Allah ya ga dama abin ya zama ishara, to sai Allah ya sa wani ya rasa jininsa don musuluncin ya ɗagu ta nan. Amma ai zakin da ya kwana bai uku bai ci ba aka bashi, ai ya kamata ya nemo ma balle an bashi. A jefa mutum a wuta, ka duba matsalan wuta fa, amma ya tattaka ya yi tafiya lafiya kalau. Ka san wannan in ba hikima na Ubangiji ba wanda isa wannan. To shine qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, wuta ki zama sanyi, sanyin tare da aminci akan Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa aradu bihi kaidan, Allah ya ce sun yi nufin kaidi da makirci da munafurci gare shi, faja'alnahumul akhsarin, sai na sanya su ne mafiya asara. Amma can kuma faja'alnahumul asfalina, sai na sanya su ne mafi yin kasan kasa. Me yasa suka bambantu, jama'a? Na'am, abin da yasa kaga wancan an ce asfalina, wannan akhsarina. Wannan idan ka jefa mutum a wuta ai kana ga ya mutu ne, to sai ka ganshi ya fito, dole mutum sai ya tsorita saboda ya yi asara bai cimma burinsa ba, sai aka ce aksarina a nan. Amma can sun yi amfani da wata kalma, qalu bunu lahu bunyanan, ku haƙa rami a ƙasa ku jefa shi. To sai munasaban can sai a ce faja'alnakumul asfalina, sai suka zo su suka rubsa cikin rami, sai suka yi ƙasa su, ma'ana shi yayi sama kenan. Shi yasa nan aka ce aksarina, can kuma aka ce asfalina. Kuma ganin lokaci ya riga yayi, za mu tsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba.